Ainihin irin su Asadus Sunna, Abu Jahil. Sai yan na ba ku suna, ku canja masa wannan sunan suka kasa daga kusa masa wai ku musin kura. A'a, sunan bai ba. Abu Jahil, Asadus Sunna shine Abu Jahil. Daga yau ku canja masa wannan sunan, Abu Jahil ya fi cancanta da shi. Ai fa man i'tada alaikum fa atadu alaihi ba ita mana.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليه.
Duk wanda ya shishige akan ku, in dai kuna da damar da za ku iya yin shishige akan sa, wanda ya taba ku, kuna da damar ku iya taba shi. Mu ba mu samu suna ba. In ka ji mun cire maka, mun ce maka dan izala, kai ka sama kanka. In mun kira ka da haka, adalci muka yi, domin ka yarda da suna, sannan ka sama kanka. Mu ko mu sama kanmu kowane suna ba, sunan musulmai. Inda ka tabbata malamin kirki, inda ka tabbata da auren musulunci kake, to ba za ka kira mu da wani suna ba sai musulmai, tunda mu ba mu samu kanmu haka ba. To tunda kuna kira mu da sunayen banza, in mun ga ba mu iya yin haƙuri, mu ma muna da dama da za mu iya ramawa. Ina fata an gane. Da haka MB sunansa Abu Jahil, domin shi ya tabbata jahilin ne, domin in kana bibiyan karatuttukansa za ka iya samun kuskurai, kurakurai, kurakurai, kurakurai. Dole ne mu taɓa, saboda suna taɓa mu. Dole ne, dole ne mu taɓa. Saboda haka wanda ya shishige akan ku, ya taɓa ku, kuna da dama rama. Wa in aqabtum fa aqibu.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
Wa in aqabtum fa aqibu misli ma uqibtum bi. Saboda haka abin da yasa nake dokaciyar da wannan ayoyin, saboda ƴan uwan mu muminai. Wani kasan zai taho da babbar rigansa bam bam, ai bai kamata sunan banza ba. Shi yasa maka ina wasu an gane ya ce maka bisal ismu.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
To Asadus Sunna mai imani ne? Ba kafiri ba ne azzalimi? Ai kafiri ne azzalimi, tunda yana kiran mutane. Abinda ma yace wannan sunan shine sunanmu na yanka, wannan shine sunanmu na haƙiƙa, in ji shi, shine sunanmu na yanka. To dan mu ma mun sa masa, mai laifi? Sadaka Abu Jahil yake MB, sunansa Abu Jahil, a canja wannan sunan ya fi cancanta dai, tunda ai karatun ma da kuke na warware shubuhohinsa da jahilcinsa suna nan suna shiri. Allah saka musu da alkhairi, da shi da matasan nan din da TikTok MB suna nan suna kullum suna nan suna ƙoƙarin suna yi. Sun sa shirin kamar ran Lahadi ne nake tunanin su duk sati suke yi. Suna nan suna shirin na warware ainihin jahilcinsa. Ayar ma bai iya faɗinta daidai, balle fassara. To in ba samu Abu Jahil ba, me za mu sa masa? Ina fata an gane. To saboda ku canja masa wannan sunan, ya fi cancanta da shi. Ku ɗauko hotonsa ku manna, ku rubuta Abu Jahil, shikenan. Da saboda kana ja wannan ayo ne saboda menene? Saboda ƴan uwanmu shi ai bai kamata ba kaza, ya bai kamata ba. Allah ya ce rama. Wanda aka cuce yana da damar da zai rama irin daidai da cutar da aka yi masa. Wa in aqadtu fa aqibu misl ma uqibtum bi. Ma an cutar da ku, kuna damar da za ku rama irin cutar da aka yi muku, ba haka ba? Ya sa mana sunan banza, ba mun ce ba sunayen ba ne, ya ce sunan mu ne yanka. To shi ma yan sunansa na yanka shine Abu Jahil. Kai yayi ko bai ba? Sunan kuma daga nan malalan gaba muka naɗa shi, mun yanka masa ragon suna. Yawa, daga nan malalan gabar MB mun yanka masa ragon suna Abu Jahil, shi ainihin wato Asadus Sunna. Saboda haka Allah kai mana maganin su. To duk wannan rigime rigime da suke, duk wannan surutun suke, bai hana kuma shi wannan yaron shi Asadus Sunna ba ai fitinan ne kamar shi ba. Kuma ni inda nake jin daɗi da malaman sa ma zagin sa yake, mara mutunci ne, bai da mutunci. Duk inda mutunci yake ko biyayya yake bai santa ba, saboda ba dan arziki ba ne. Mutumin da ya kalli girma irin na Ahmad Gumi ya ce wai bai girme shi ba, wai shi wannan farin gashin shi ma fa bai zo mar ba ne, wai farin gashin sammako yayi wa Abu Ahmad Gumi. Ahmad Gumi wanda ya haifi uban shi, kaga bai da kunya. Malaman nasu bai ƙyale su ba. Yau dan ka taba wani yan dariƙa, ya waye kaza, ka taba yan shi'a, ka taba waye, Ba lalata ce maka kamar dan shi'a. Wai da kai ne ka zo kana kare wai me iya zai iya kama ka yanka ka dan izala saboda kiyayyar da yake maka, amma wai kai ne zaka shigo cikin program kana taya dan izala bari. Ba ma asararre kamar ka dan shi'a, sakaran banza, sakaran wafi, wanda baka san abin da kake ba. Yau kai shi'a da ta zo da mai taita da mai taɗe mutane, Da Alqur'ani su daddabi mutane da wayan mu da komai, ko ba haka bane? Da Alqur'ani aka tallata ta, ana sa Qur'anin ne, amma har kai kana shigowa kana ƙoƙarin wai kada ka kare mai dan izala, wanda in ya koma zai ce ya cancanta a yanka ka. Yau inda ana yin mata ma ai mai Qur'ani ya kamata ka zo mawa, mai Qur'ani ya kamata ka zo wa. To saboda haka duk abin da za su faɗa, Qur'ani ya riga ya tafi. Yadda kuke da baki haka muke da baki, kuma duk wani janibi da kuka san kuna da shi muna da shi. To menene ku za ku nuna? Allah ne ya shirya sai ya kare Qur'ani. Wai gwamnati ta shiga. Yau gwamnatin mahaukaciya ce irin ka, ta fi ka sanin abin da muke yi. Oh, ba ka iya kawo hujja, ba ka iya kawo burhan, ba ka iya kawo hujjat, sai dai gwamnati zo ta kara maka. To mu an gaya maka mu Abdul Jabbar ne? Mu su Abdul Jabbar ne? Mu gaskiya ce dodar muke kanta, dodar muke kanta. Wai gwamnati shiga ciki. Yau ai gwamnati tana ciki, tunda ta san abin da muke yi. Tana ciki, ta san abin da muke yi. To dan haka muna tabbatar muku, in ba za ku iya muƙabala ba, sai daga dama daga sun ji ba su da hujja, sai wannan share-sharen, sai kuma a kira hukuma, sai ai kaza. To Allah kai mana maganin su dan girman ka ya Allah.